An gama shiri tsaf in Allah da ranar Litinin da misalin ƙarfe 12 ranar Allah da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya baki ɗaya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, zai anshi katin jam'iyyar ADC.
Kuna ganin wannan haɗaka za ta kai ga kawar da wannan jam'iyya mai mulki?
In Allah da muna kyautata zaton haka. Duka wanda suka yi takara da shi a wancan lokacin gaba ɗaya suna guri ɗaya. Da to in ka haɗa ƙuri'u masu linka kusan ƙuri'un da shi ya samu. Baya ga haka kuma su kansu mutanen da suka zaɓe ta wancan karan za su yi duk mai yiwuwa su tabbatar da cewa an kaudar da wannan gwamnati. To kuna tare da Habibu Salim Muhammad Elemo, kakakin Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya.
Dokta, ga sabuwar sanarwa da kuka fitar a wannan dare mai ɗauke da sa hannunka. Wani ƙarin haske za ka yi GTR Hausa?
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, kamar yadda kusan duk satin nan, ko kuma in ce tun lokacin sallah, ganin zuwan baki da suka yi da sauransu, mutane ke ta bibiya suna so su ji me yake faruwa, wanda mun yi wa mutane bayani tun a wannan lokacin cewar babu wani shugaba ko kuma wani jagora a da ya damu da kishin Najeriya da zai zauna ya naɗa hannunsa ganin yadda jam'iyyar adawa ko jam'iyyar shugaban ƙasa take ta ƙoƙarin mamaye da kashe adawa gaba ɗaya da kuma tabbatar da cewa ta mai da Najeriya akan tsarin tafiyar jam'iyya ɗaya. To babu wani shugaba da zai ja gefe ya riƙe hannunsa, dole zai tattauna da waɗanda yake ganin suna da tunani iri ɗaya domin su haɗu su haɗa gwiwa wajen tabbatar da cewar an ba wa tsarin nan kariya, an ceto demokaradiyya da sauransu. To wannan dai tattaunawa ta kai ƙarshe kusan alhamdulillahi, kamar yadda ko ga an ba da sanarwa, an gama shiri tsaf in Allah da ranar Litinin da misalin ƙarfe 12 ranar Allah da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya baki ɗaya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, zai anshi katin jam'iyyar ADC a ƙoƙarinsa na tabbatar da cewar an 'yanto Najeriya daga halin da wannan jam'iyya ta APC ta samu ciki.
Ba mu sani ba, misali akwai wata yarjejeniya da aka ƙulla da jagororin ita jam'iyyar ADC ne, musamman la'akari da shi a buƙatar jagoran Kwankwasiya na ganin ya ɗare kujerar lamba ɗayan tarayyar Najeriya.
To kamar yadda a baya ake ta tambaya za a yi ko ba za a yi ba, a yau ta fito cewar za a yi in Allah da inda wani abu ma a nan gaba. Amma for now dai wannan shine babban matsayar da ake a kai. A dukkan wasu abubuwa tun da tattaunawa daman ci gaba ake yin ta. Kuma ina tabbatar maka da cewar duk inda ake da wani abu wanda yake da buƙatar al'umma su sani, Allah da za mu yi bayani.
Kuna ganin wannan haɗaka za ta kai ga jallin kun kawar da wannan jam'iyya mai mulki da kuke magana cewa tana mulki irin na kama karya?
In Allah da muna kyautata zaton haka. Misali in kama duba duka yanzu duka wanda suka yi takara da shi a wancan lokacin gaba ɗaya suna guri ɗaya. Duba ka duba yawan ƙuri'un da suka yi, ko mutum biyu daga ciki ma suna iya ba da sama da ƙuri'un da aka yi. To in ka haɗa ƙuri'un masu linka kusan ƙuri'un da shi ya samu. Baya ga haka kuma matsalin tattalin rayuwa da wahalar rayuwa kai da ake da ita a wannan ƙasa da irin tsarurrukan da ita kanta wannan jam'iyya ta APC ta kawo al'umma na talauci da mai da mutane baya, na tabbatar a cikin su kansu mutanen da suka zaɓe ta cikin da na sani a wancan karan, na tabbatar su kansu za su yi duk mai yiwuwa su tabbatar da cewa an kaudar da wannan gwamnati. Ita jam'iyya ce wadda ta dogara da yin abin da ake cewa psychological warfare, ganin kamar a tattara gwamnoni guri ɗaya ko wasu wanda suke riƙe da madafun iko. Suna ganin zai ba su dama ne su yi murƙusu ko kuma su yi sata ƙuri'a da sauransu, wanda kuma alhamdulillah haɗuwar wannan jigajigan guda uku na tabbatar za ta kore wannan tunanin, kuma zai zama akwai diraku isassu wanda za su ba da dama a bawa ƙuri'un al'umma kariya a kuma samu a ceto Najeriya daga halin da take ciki.